Maniyyatan umra daga Najeriya zuwa ƙasar Saudiyya sun shiga tsaka mai wuya bayan da wasu kamfanonin jiragen sama suka soke tafiye-tafiyensu ko sauya jadawalin zirga-zirga. Wannan ya biyo bayan rufe wasu sararin samaniya da ƙasashen Larabawa suka yi, ciki har da manyan wuraren wucewa kamar Doha da Dubai, sakamakon yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Iran da ƙasashen Amurka da Isra'ila. Jaridar Daily Trust ta ambato daga cikin kamfanonin da abin ya shafa akwai Qatar Airways da Emirates da Turkish Airlines da Lufthansa. Sai dai Saudi Arabian Airlines na ci gaba da zirga-zirga, kasancewar ƙasar Saudiyya bata sanar da rufe sararin samaniyar ta ba, duk da barazanar tsaro da ake ciki a yankin. Wasu maniyata daga jihohin Najeriya sun ce an soke jiragensu ko kuma ana jiran sabbin jadawali, lamarin da ya jefa su cikin ruɗani. A gefe guda, wasu kuma sun ce suna tunanin ɗage tafiyarsu saboda fargabar tsaro da yiwuwar sake soke jiragensu daga ƙarshe. Masu shirya umarar a bana dai sun ce an samu raguwar rijista da kuma buƙatar rage tafiye-tafiye ko mayar da kuɗi, abin da ke janyo musu asara matuƙa. Masana dai sun nuna shawarwarin da suka dace ga masu niyyar tafiya da su riƙa bibiyar kamfanonin jirage da hukumomi domin samun sabbin bayanai kafin yanke shawara a gaba. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.